Today, the 18th of September 2025, I'm honored and privileged to stand before you to make a presentation on the effect of flooding in Kano, recommendation and action by governments, non-governmental organizations, and citizens. Jalo. Now, this is the preamble, as you can all see. I intend to print the presentation so that as we are taking the slide, you can also check. But notwithstanding, I think we are okay with this, right?
But you can share.
Okay. 49 lives were lost and 226 communities devastated, 6,583 houses destroyed across 27 local government areas in Kano State, and this include Karaye, Madobi, Dambatta, Wudil, Tarauni, Ungogo, and a lot of them to be mentioned. Now, the impact of this flooding. Number one, we have economic hardship, climate vulnerabilities, and environmental degradation. Next slide, please. Now, we have a lot of effects of flooding, and for some of us that will be wondering to know what is flooding. Flooding ma'ana ambaliya, ambaliyar ruwa da yake iya cin gidaje da makarantu da sauransu. Kuma most of these things has consequences. One of the effects, you can see loss of life and property, which we have mentioned earlier. 49 lives lost, 600, 583 houses were destroyed. You can see this is just a school, for example. Children can no longer go to school because of the flooding. Ruwa ya zo ya cinye wannan makaranta. So these are some of the effects. Displacement of health risk, increase in water-borne diseases, disrupted education, cholera. As a result of all these things, we can have cholera, which are also waterborne diseases. Environmental damages, soil erosion. Yayin da ruwa ya taho zai zaizaye ƙasa da sauransu. Reduced agricultural productivity, because yayin da ruwa ya zo ya cinye gona, kaga ba za a samu amfanin noma ba. So it reduces agricultural productivity, which is also an effect which result to food insecurity. Economic losses, crop loss, market disrupted, households face long-term recovery challenges. For example, gidaje sun rushe and watakila baka da kuɗi. So before you have that opportunity to rebuild what you have lost, it will take some time. Next slide. We have causes of flooding in Kano. Why do we have flooding year in, year out? For more than donkey years, we have been discussing that. I just had side talk by my learned colleague in person of Chidi, was just talking about these things. Why? Why do we always have flooding? Now, these are the causes. Blockages in waterways. Hanyoyin ruwa. Every time we advocate for government to ensure that our waterways are duly, they are ensured that the waterways are working in such a manner that idan ruwa ya zo, they can easily pass. Amma za ka zo ka tarar waterways ɗin ba hanya, ba hanyoyin ruwa da za su taso daga wannan point ɗin zuwa wani point. Wannan kaɗai yayin da ruwa idan ya taso ya rasa inda zai je, ina zai koma? Zai koma cikin kasuwanni, zai koma cikin makarantu, zai koma cikin gidajen. So there is need for us to also look at this, which is very critical because it's one of the causes of flooding in Kano State. You guys are distracting me, please.
One house.
Please, can we have one house? Please.
Number two, we have poor drainage system. Drainage system, they are very poor. Lokacin sanitation, maimakon a ce kowa, without even sanitation, as a patriotic citizen, ya kamata drainages ɗinmu na ƙofar gidajenmu da unguwanninmu a tabbatar da lokaci zuwa lokaci ya been cleared. Amma kana ga daga gidaje an leƙo an zuba shara.
Hanyar da ruwa za ta bi, shara ta riga ta cike wannan gurin. So you can understand the impact da wannan sharan da ake zubawa yau da gobe yake iya jawo. Excessive rainfall, an yi ruwa da yawa. Now what it means is that yayin da aka yi ruwa, shi kuma ruwa yana neman hanya da zai bi. To duk wannan hanyoyin, waterways din mu, drainages din, all of them are blocked. So ta ina ruwa zai wuce? Sai dawo gidaje, sai dawo makarantu, sai dawo a wato asibiti da sauran gurare. Rapid urbanization, yawan gine-gine, yawan gine-gine ba tsari, ba a neman experts su ce a nan akan tudu ne, ya kamata ka gina gida, nan hanyar ruwa ne, ko kuma nan inda kake yi is waterlogged area. Idan kuka koma wajejen Haye da sauran unguwanni, irin waɗannan ƙananan unguwanni da suke awon igiya, za ka zo ka tarar inda ake ginin ma ruwa ne, matattara ce ta ruwa. Amma da yake da rani ne ba ruwa, kawai sai a siyan ma. Yayin da ka gama ginin ka da damuna, sai ruwa kawai zai tafi da gidan. Climate change, an samu canjin yanayi wanda ake cewa climate change, shi ma yana contributing, because mafi yawanci mutane suna kallon climate change ɗin nan as a rhetoric, as wani zance ne na ko tatsuniya ko wani abu, kuma gaske ne. So mafi yawanci individuals da citizens da gwamnatoci da ƙungiyoyi wanda ya kamata a ce suna kan gaba wajen wayar da kai akan wannan maganar climate change din, they are not doing that. Saboda haka da climate change ya zo, sai yake ta ba mu matsaloli iri-iri a harkar noma, a harkar ita kanta flooding din da ake magana, because canjin yanayin ya sa watakila ruwan da ake yi da ya fi akan ruwan da ake yi yanzu. Sorry, ruwan da ake yi yanzu ya fi ruwan da ake yi da. Saboda haka mutane ba su lura da cewa akwai buƙatar lokacin da duniya take magana climate change ɗin nan, ya kamata mutane su ankara san menene climate change ɗin nan, what are the consequences of climate change, how do we take measures as individual citizens, government and non-governmental organizations. Saboda haka duk wannan abubuwan da muka lissafo yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka riƙa fuskantar flooding a kan. Next step. Now, we have recommendations. We have recommendations from the part of the government, from the part of the non-governmental organizations, and also recommendation from the citizens. From the part of the government, we have the short-term recommendation and we also have the long-term recommendation. Short-term recommendation is, misali, yanzu yanzu an ce an samu ambaliyar ruwa ko flooding a guri kaza, to akwai buƙata ta gaggawa da ake buƙata gwamnati ta yi. Ɗaya daga ciki shine a desilting and drainage clearance, haƙe wa'annan kwatocin namu, wanda kaga kun ga wa'annan abu akwai buƙatar a ce gwamnati ta yi raising, ta haɗu da ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan unguwanni, 'yan community, wajen tabbatar da wa'annan abubuwan an yi su. Alhamdulillah, za ku kwanan nan akwai ƙungiyoyi a community level ana ta ƙoƙarin a share wa'annan kwatocin da sauransu, wanda wa'annan abubuwan ya kamata a ce tuntuni ana yin su, ba wai sai lokacin da flooding ya faru za a yi su ba. Ya kamata a ce da wuri an ankara an yi su saboda da kaucewa wannan matsalolin da muke fama da shi. Number two, kaga implementing early warning system and emergency preparedness plan to save lives and livelihood. Akwai early warning sign da ake bayarwa, amma watakila saboda ƙungiyoyi ba sa haɗa kai da gwamnati su shiga inda ake sa ran wa'annan abubuwan za su faru, ko da an ba da early warning signs ɗin, akwai buƙatar mai sensitization, a gaya wa mutane illolin wannan a flooding ɗin idan ya zo ya ritsa ku a gidajen ku, buƙatar ku bar gurin ku koma ko koma gurin ɗan uwanku, ko ku samu guraren da gwamnati ta wato bayar saboda a zauna temporary kafin a sami relief. Saboda haka implementing din wani wannan early warning system ne yana da matuƙar muhimmanci, because in ba implementing ɗinsu ba, ta yaya mutane za su farga? Ta yaya mutane za su sani? Ta yaya al'umma za su san cewa ya kamata su bar wannan gurin zuwa guraren da babu wannan flooding? So akwai buƙatar wannan abun na implementing ɗin early warning system ɗin nan A tabbatar da shi, wanda ya kamata a ce ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke wannan area sun tabbatar da wa'annan abubuwan sun tabbata tare da haɗin kan gwamnati. Provide relief materials to flood victims, abinci, magunguna, they are very key. These are short term responses da ya kamata a ce gwamnati su yi. Ba don komai ba, mutanen da aka ce ruwa ya tafi da gidajensu gaba ɗaya, sun rasa komai. Akwai agajin gaggawa, awwalin ma ya shi ne abinci, abinci. Sannan akwai buƙatar mai shelter, akwai buƙatar essential supplies. Wataƙila akwai ƙananan ƙananan abubuwan da suke buƙata na yau da kullum wanda ya kamata a ce gwamnati ta bayar. Sannan akwai other abubuwa kamar magunguna. Akwai buƙatar a ce akwai mai mobile clinics a guraren da aka yi camping ɗin wa'annan flood victims, domin shi mobile clinic ɗin zai taimaka musamman wa'annan waterborne diseases ɗin da other related diseases da mutane suka kamu da shi yayin da aka samu wannan flooding ɗin. To idan aka samu wannan mobile clinics ɗin, aka samu medical supply na magunguna, to kin ga ko kun ga kenan wa'annan mobile clinics ɗin za su taimaka wajen ba da magani da kuma agajin gaggawa kamar yadda muka sanar. Sannan we also have the long term measures. Long term measures kuma wani system ne da gwamnati za ta zo da shi wanda zai taimaka wajen kare faruwar wannan abin nan gaba. Na farko muna da develop comprehensive flood risk management strategy. Dole a developing wani risk management strategy wanda idan flooding ɗin nan ya zo, ko da zai ci ƙarfin guri, ba zai barna da yawa ba. Shi ne suke magana including mapping flood prone areas and implementing mitigation measures. Ya kamata a ce gwamnati suna da data na cewa da nan gurin, da can gurin, da wancan gurin, guri ne da ake ganin akwai flooding a guraren nan. Saboda haka idan ka zo za ka yi gini a gurin nan, sai a ce maka wannan gurin is a danger zone. Yayin da ruwan sama ko ruwan ambaliya zo, zai zo zai ci wannan gurin. Saboda haka an sa wani system in place wanda zai taimaka wa al'umma da gwamnati domin kare afkuwar wannan flooding. Abu na gaba, akwai upgrade infrastructure such as smart water drainage system to modern standard and improve traffic flows and pedestrian safety. Akwai abubuwa da ya kamata a riƙa take kula da su. An yi maganar smart storm water drainage system. Drainage system ɗin da duk yawan ruwa idan ya zo zai iya absorbing wannan ruwan kawai. Kamar kuka je Turai da inda aka ci gaba, duk ruwan da aka yi, ana gama ruwan da kawai sai ga wurin ya tsaya. Wanda ya kamata a ce gwamnati sun putting wani abubuwan in place.
A Kano?
Akwai modern standard and improved traffic flow. Traffic flow na wato hanyoyin ruwa da hanyoyin mota da hanyoyin abubuwan vehicular movement ya zama to an yi ƙoƙari as much as gwamnati kan an faɗaɗa hanyoyi yanda duk lokacin da wannan abubuwan su zo akwai alternative route da motoci da mutane za su iya bi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Da kuma hanyoyin da waɗanda kuma ba su da mota da ƙafa suke bi, su ma za a samu alternative wannan. Next slide. Now, we also have recommendation for non-governmental organizations, which includes emergency response to provide food, shelter, clothing, and essential supply to flood victims. Non-governmental organizations suna da rawa da za su taka wajen tabbatar da an taimaka wa waɗanda suka, wato flood victims kenan ko, da abinci.